أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم بالحق أنزلته وبالحق نزل، اللهم أزم رغبتي فيه واجعله نورا لبصري وشفاء لصدري. اللهم زين به لساني وجمل به وجهي وقو به جسدي، وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وارزقني شفاعة محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العلي العظيم. Wannan ita ce aya ta 161 ta cikin sura Ali Imran mai albarka. Amma abin da muka karanta jiya, wanda Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen aya ta 160 da 59 da 60 da aya ta 160, to musamman aya ta 160 din, inda Allah subhanahu wata'ala yake ishara zuwa ga idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi kuduri, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, idan kai azama to kai tawakkali ga Allah. Mun yi alƙawari yau cewa insha Allah za mu ƙarasa abinda jiya aka faɗa na wannan aya na ƙarshe din na wannan tawakkali ga Allah, inda muka yi alƙawarin faɗin sakamakon tawakkali da kuma natijarsa, kamar yadda Sheikh Makarim Shirazi ya faɗa cewa bayan Allah subhanahu wata'ala ya kwadaitar da bayinsa akan su yi tawakkali a gare shi. To a wannan aya wadda take kammala, wato aya ta 160 kenan, wacce take kammala ta 159, tana yin bayani akan natijar tawakkali din da fa'idar tawakkali mai girma, da Allah yake cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah subhanahu wata'ala ya nasarta ku, to ai babu wani mai galaba akan ku kuma. Wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. Idan har Allah subhanahu wata'ala ya watsar da ku ya ki ba ku nasara, to wane ne kuma wanda zai taimake ku bayan shi Allah? In banda Allah, wane ne wanda zai ba ku nasara? Shine shi yake cewa ko bi hadha yushiru ila anna qudratallahi fawqa kulli alqudrat. Da haka yana ishara zuwa ga cewa kudurar Allah ta fi dukan kudurori. Fa iza arada bi abdin khaira, idan Allah subhanahu wata'ala ya so bawa da alkhairi, wa arada nasrahu wa ta'yidahu wa difa'a anhu, Allah subhanahu wata'ala ya so ya nasarta shi kuma ya so ya ƙarfafa shi, ya so ya kare shi. Lam yakun fi maqdur ayyati quwwatin fil ard, zai zamanto ba wani ƙarfi a doron ƙasa mahama azumat, da yanda wannan ƙarfi ya girmama, an ta tagallaba alai, sai galaba a kansa. Faman kana haka za, duk wanda ko ya kasance haka ne, to ya zama ya dogara kenan daban ba kullal intisarat, wanda ya zamanto Allah subhanahu wataala shine mamba'i da mabubbugan dukkan nasarori, wajaba tawakkul alai, ya wajaba tawakkali ga Allah subhanahu wataala, wastimdad al'aun minhu, a kuma nemi ɗauki da taimako daga wurin Allah subhanahu wataala. Yake cewa fa hadhihi al-aya tatazamman targhiban lil mu'minin fi an yatawakkalu ala Allah wa qudratihi allati la tuqhar. Wannan aya din ta ƙunshi kwadaitarwa ga mu'minai akan su yi tawakkali ga Allah, su yi tawakkali ga kudurar Allah wanda ba a iya fin karfinta, mudafan ila tahiyat kullal wasa'il zahiriyya, ƙara da tanajin dukkan wasiloli na zahiri, wal asbab al adiyya, da kuma sabubba na al'ada wanda aka saba dogaro da su. Wato ma'ana tawakkali ga Allah subhanahu wataala baya cewa karka tanaji dalili, saboda haka nan kai bakin naka ƙoƙarin ka barwa Allah kuma sauran.
Sannan wal kalamu fil ayati sabiqa muwajjahun ila shakhsin nabi sallallahu alaihi wasallam. Magana akan ayar da ta gabata ta 159 ana wajjaha shi ne zuwa ga manzon Allah. Fa bima rahmatun min Allah linta lahu, ba shi baka inda yake cewa wa shawirhum fil amr, kai shawara da su kan al'amari da kaga wa ake magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amru lahu fil haqiqa, wani al'amari ne ma zuwa gare shi a haqiqa, walakinahu fi hadhihi al-aya, sai dai a wannan aya din muwajjahun ila jami'il mu'minina, ana fuskantar da magana ne zuwa ga dukkan mu'minai. Wa ka'annaha taqul, kai kace tana cewa inna alaihim an yatawakkalu, cewa wajibi ne mu'minai su tawakkali ala Allah ta'ala kama yaf'alu nabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzo Allah yake yi. Wala hadha yahtumu hadhihi al-aya bi qawlihi, don haka sai Allah ya rufe wannan aya din da faɗin sa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah masu ta mu'minai su tawakkali ga gare shi. Wala yakhfa, ba boyayyen abu ba ne anna ta'yidallahi lil mu'minina, cewa ta'yidin Allah ga mu'minai da karfafawan Allah ga mu'minai, aw adami ta'yidihi, ko kuma aw adama ta'yidihi, ko kuma rashin ta'yidin Allah subhanahu wataala ga mu'minai, laysa min ghairi hisab, baya zuwa haka. In Allah ya ayyada wannan haka nan ya ayyada shi ba manufa, ko in Allah bai ayyada wancan ba haka ne bai ayyada shi ba manufa. A kowanne da manufofi a bisa lissafi, a bisa hisabi, a bisa adalci, a bisa hikima. Wa huwa yatimu bina'an ala ahliyatihim lidhalika. Saboda haka nan ayyadawan Allah ko rashin ayyadawan Allah yana ginuwa ne akan ahliyar cancantar su ga haka. Sun cancanci a ƙarfafa su, za a ƙarfafa su. In ba su cancanci a ƙarfafa su ba, Allah ba zai ƙarfafa su subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala a bisa lissafi yake duk abin da yake yi. Fa man a'rada an ta'limillah, don da ya kauda kai daga irin abubuwa da dokokin Allah da karantarwa Allah, wa gafara an tasiril muqawimat al-madiyya wal ma'nawiyya, ya rabkana daga samun abubuwan da za su miƙar da samar da nasara da abubuwan da suka zama dole ta fuskar zahiri da ta fuskar baɗini, madiyya wa ma'anawiyya, wa taqa'asa an i'dad al-quwa al-adiyya allazima, ya kasa, ya noke, ya rauni wurin tanajin ƙarfin da al'ada take buƙata wadda ta zama tilas. To shi kuma lam yashmulhu at-ta'yid al-ilahi, ta'yidin Allah ba zai ishe wannan. Kamar mutumin da azurtawan Allah haka yake, mutumin da yake sana'a, yake yunkura ya nema, yake ko je noma, ko je kafinta, ko ya tela, ko ya sauran hanyoyin nema waɗanda su ne ta hanyar sa Allah ke azurtawa. Ko ya rufe maka shi, ko Allah yana sanya azurta shi, to ai bai ba kan shi dama ba, saboda ya ki riko da sababa. Shine abin da na ba da misali a baya, in ba kuma manta ba, cewa kamar mutum ne ya aje abinci a gaban shi ya ta salati, cewa ji ya koshi. Salati nawa za ka yi ga abinci a gaban ka baka ci baka ci ka koshi, ko ga ruwa a gaban ka kana jin kishirwa baka sha ba ka ji ka wadata, kishirwa ya ɗauke, dole ka ɗauka ka kurba. To haka nan kuma shi ma sai ka je ka nemo haka. Wato kona abu Allah subhanahu wataala ya tsara sai da sababu. Riko da sababa sharadi ne na Allah subhanahu wataala kuma ya taimaka maka ma'anawi. Amma kai tsammanin cewa Allah subhanahu wataala riko da sababa su kadai sun wadatar, sun baka iyawa da dabara, to nan kuma su ma bai wadatar ba. Allah subhanahu wataala shi ya tsara wancan din, da ya ga dama sai ya janye. In Allah ya ga dama sai ya ɗauke ma wuka yankawa, in ya ga dama sai ya ɗauke ma ruwa ɗauke kishi, in ya ga dama sai ya ɗauke ma abinci kosarwa. Amma shi ya sanya kosarwa tare da abincin, shi ya sanya ɗauke ruwan tare da kishi din, shi ya sanya kuna tare da wuta ta kona. In ya ga dama sai ya cire kona. Wa qulna rana yana raquni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga inda Allah subhanahu wataala ga wutar tana ci babba babba babba, amma kuma an ɗauke mata, maimakon ma zafi sai aka maida ta sanyi. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ano umarnin Allah na takawi ne kenan, haka yake, kun fayakun. Mana in Allah subhanahu wataala iradarsa ta ta'allaka da abu ya kasance, sai ya kasance kawai. To saboda haka nan ma haka ne, dole ne a samu muqawamatu madiyya, saboda wannan ya ba da dama akan mene, akan.
Kan shi kuma a ta'ayidi na ma'anawi ya zo, imdadat na Ubangiji ya zo, yana zuwa ne a gurin da aka tanaji. Sannan ƙari akan haka nan har ila yau akwai inda kuma za a mallaki ta'idat, tanaje-tanajen, kuma sai ya zama to ba samu nasara ba. Wannan na nuna maka cewa sai Allah ya ga dama, ko da ana da ƙarfin, ko da an mallaki tanaje-tanaje na zahiri, sai kuma Allah ya ga dama sannan kuma nasara take zuwa. So wannan guda biyun cilas ne. Shine yake cewa ala aksi min allazina ista'addu limuwajahati al-a'da'i bi sufufin mutarassa wa niyatin khalisa, sabanin wa'anda mutanen da suka tanaji kansu, suka shirya don fuskantar makiya, suka yi sahu, suka wanda suka sahu suka daidaita sosai, sannan da niyoyi khalisai, niyoyi tsakani da Allah, ba su hada da komai ba, wa zahimun rasiha, da kuma azimomi waɗanda suke da kudurori waɗanda suke tabbatattuwa cikin zukatansu, muhayyi'ina kullal wasa'il allazima, wanda suka tanaji dukkan hanyoyin da suka zama dole lil muwajaha dan fito na fito to su kuma fa inna ta'yidallahi, irin wa'annan ayyadawan Allah sai yashmur haula, zai ƙunshi waɗannan da wasa takunu yadullahi ma'ahu, hannun Allah zai kasance tare, ma'ana kudurar Allah, an ce hannun Allah yana nufin kudurar Allah zai kasance tare da su hatta ta haƙiƙin nasara, har zuwa lokacin da za su samu mene nasara. Ka kenan duka guda biyun ake ne. To kenan kaga da tawakkali ba tawakkuli ba, shine ma'ana wa Allah fa tawakkalul mu'minun. Mu'mina guda biyu suke hadawa. Allah ne ya ce wa aidu lahum mastata'tum min quwwa, Allah ne ya ce wa ala Allah fa tawakkalul mu'min. Allah ne ya ce a tanada dukkan abin da ya kamata a tanada na sabubban zahiri na yaki. Allah kuma subhanahu wataala shine wanda kuma ya ce a yi mene, a yi tawakkali gare shi. A je ko komai a duniyar nan ba tafiya sai da kudurar Allah, sai da san Allah, sai da yaddan Allah. Idan ba a da lafiya, ga likitoci nan, sai a tafi asibiti a nemi likita, a nemi magani saboda a samu waraka. Amma idan aka ɗauka warakar ita kadai, ko kuma likitan shi kadai zai ba da waraka, a gaban shi ma an mutu, magani kuma ana sha ma an mutu. To kana bukatan tawfiqin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne. To a daidai lokacin kuma mutane ba sa cewa ba za mu je asibiti ko za mu shafa na robar da muna ciwon kai. Ai abin da Allah ne, Allah kadai ne ke ba da sauƙi. A gurin tauhidi ya kai, ai a gurin tauhidin mu ya kai, ba za mu sha magani ba, za mu je asibiti ba. To aka ci to ba maulana, tsagwaron tauhidi ya kai ba za ka ci to ba, tsagwaron tauhidi ya kai ba ka sha ruwa ba, tsagwaron tauhidi ya kai ba ka komai ba, komai ka je Allah ne zai maka. Haka ake kaga tauhidi wannan ba tauhidi ba ne. Haka ne. To ka cikakken tauhidi shine mallakan sababba, ka san Allah subhanahu wataala cewa shi ne sababa sababa, shi ya sanya wannan sababin wancan, shi ya sanya wannan sababin wancan, sai kai riko da wannan sababin wancan, shi ne cikon tauhidi. To amma kuma kar ka jingina kanka gaba ɗaya a wannan musabbabi din, ka manta da musabbibi din. Musabbibi shine Allah, abin da aka sabbaba in ka riko da shi, to Allah kuma na cikin zuciyanka, shine wa wallahi ba tawakkalin. Wa ma kana lin nabiyyin an yaqulla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamati thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. To kenan Allah yana cewa wa ma kana lin nabiyyin, baya yiwuwa, ba kawai baya kasancewa ba, baya yiwuwa lin nabiyyin, ga wani annabi, an ya gulla, ya yi ha'inci. Wa man yaglul, duk wanda ya ha'inci, ya ci bima ghalla yawm al-qiyamah, zai zo da abin da ya ha'inci ranar tashin alƙiyama. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowace rai kuma za a sakan ka mata gwargwadon abin da ta aikata, hum la yuzlamun, ba za a zalunce su da komai ba. Khiyana da ha'inci to an kore su gaba ɗaya, musamman idan kuma akwai alaka tsakanin wannan aya din da an kore su gaba ɗaya ga annabawa, akwai alaka tsakanin wannan aya din da silsilar ayoyin da suka gabata waɗanda suke magana akan yaƙin Uhud, ko ba su da alaka da shi? Suna da alaka da su, sai dai kamar yadda mu muke kallon tarihi da hasken Alkur'ani, muke kallon rayuwar magabata da hasken Alkur'ani da rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole nan ayoyin da ake kawo da yawan zance da muke kan Uhudu da kasawa da aka yi a Uhudu. Na farko dai darasin Uhudu darasi ne wanda yake bukatan a ɗauki darasi a cikin ma'ana a kula, saboda an samu faɗuwa. Shadara biyu yake da shi. Shadarar farko musulmi suka yi nasara, a shadara na biyu ba su yi nasara ba, suka faɗi. Ma'ana sai wannan nasara ta juye ta zama azima a gaban su, inda aka kashe musu mutum 70.
Amma a shekaran farko su suka danna kafirai har sun kora su, har sun kama hanyar Makka. Menene ya faɗa haka nan? Mun faɗi cewa akwai adadin mutanen da manzon Allah ya aje su a wata zaza, hanyar da ke tsakanin duwatsu kenan. To ya ce musu maharba ne, sun iya harbin kibiya, su tsaya nan wurin su kore musu duk wani mushrikan da za su zo ta nan wurin. In kun ga mu za a yi maza mai nasara, kakku bar guraren ku. In kun ga za a yi nasara kan mu, kakku bar guraren ku. Ko me zai sai faru, ku dai ku kare mana bayan mu. To saba ma wannan umarnin ƙarƙashin mutum 50 ne ƙarƙashin Abdullahi ibn Jubair. To saba manzon Allah da suka yi, suka bar mutum 10 da Abdullahi ibn Jubair, mutum 10, mutum 40 suka bar mutum 10 nan da suka ga musulmai sun danna kafirai, sun yayyar da kayayyakin su, sun gudu sun bar guraren su. Wai sai suka gudu wai da niyyar su ma su zo su riƙi kayan yaƙi, wai su je su ɗebi ganima. Saboda haka suka ce ka ba Abdullahi Jubair yana tuna musu abin da manzon Allah ya faɗa cewa mu zauna kar mu tafi, suka ki, suka tafi abin su. To suka garzaya da gudu. Shi kuma na gaya muku sojojin mushrikai mahaya dawaki guda 200, su kuma suna baya suna son su tawata su rufa musulmai tana dama. Abu Sufyan shine shugaban kafirai a lokacin, ya aje waɗannan ɗin shi ya ce su zo musu ta baya, shi ashe manzon Allah ya sa su mutum 50, aka dinga kora su da kibiya. To lokacin da kwamandan askarawan mushrikai na lokacin nan Khalid bin Walid ya waiga ya ga cewa ya ashe gashi musulmai yanzu wayancan sun gudu sun ba su, sai suka zo suka kashe waɗannan gaba ɗaya har da shugaban nasu. Sannan sai suka rufa musulmai, sai musulmai suka zama in the middle, ta gaban su da ta bayan su duka dakaru ne, suka fuskanci hazima mai tsanani. To a nan malamai sun kawo, in kana son ka alakanta tafsirai kala biyu daban-daban wurin alakanta din, amma babu mai bamban ba ta ba akan cewa ta sauka ne wannan ayan ta sauka tana da alaka da haka. Ta ya zan yi muku linkin da haka ne? Shine yadda Sheikh Makarim ya faɗa, ya ce bin nazar ila al-ayati as-sabiqa, idan muka yi nazari zuwa ga ayar da ta gabata, allati nazarat ba'da al-ayati al-muta'allaqa bi waqi'ati Uhud, bayan ayoyin da suka sauka suna magana dangane da yaƙin Uhud, wa bin nazar ila riwayatin naqalaha jam'un min mufassiri sadar al-awwal, tare da la'akari da ruwayar wata ruwaya wadda wasu masu tafsirin zamanin farko tun can farko suka ɗauko shi, to tu'tabar hadhihi al-aya raddan ala ba'd ta'lilat ko kuma ta'allulat. Wannan wani raddi ne akan wasu daga cikin ta'liloli ko ta'allulat da na faɗa, wasu daga cikin ta'lilolin da wasu suke kawo wahiyai marasa tushe, wato sababi, dalilai daga illa, sababi wanda suka haifar, allati tamassaka biha ba'dul munafiqin, wanda wasu daga cikin munafikai suka riko da su akan cewa wai hakan ne ya haifar da rashin nasarar yaki. Menene wannan din? Wa tawdihu zalika, bayanin haka shine anna ba'd ar-rumat, cewa wani sashi na maharba masu harbin iya harbin kibiya, inda ma aradu tarka mawaqi'ahum, lokacin da suka so su bar guraren su alhassasa wanda ke da hassasiya, sensitivity, fil jabal, a dutse, dutsen Uhudu, ligarad jami'il ghanaim, saboda su yasu ɗebo ganima. Amarahum qa'iduhum bil baqa'i fiha, komandan su ya hore su da su ci gaba da saura a wurin da suke, li'anna rasula lan yuharrimahum min al-ghanaim, ba zai taba hana su ganima ba, ba zai hana su ba. Walakin tilkal jama'a tsami a sai wannan masu buri din fi hutamud dunya, wanda suke sa su mallaki abin duniya, ita za da tilka bi uzrin, sai suka dinga ba da uzurori daban-daban, yakhfa haqiqatuhum alwaqi'iyya, wanda wasun su haqiqan su na gaskiya sai ta ɓoye, sai suka ɓoye ƙarƙashin wannan uzurori. Lokacin da suke cewa nakasha an yatajahalana annabiyyu inda taqsimul ganaim fala yaqsimu lana, muna tsoron manzo Allah ya kawo da kai daga gare mu kaman bawa, ya zaman to be mu ma bai shigar da mu cikin rabon ganima ba. Wai wannan dalili ne. Qalu hadha wa aqbaru ala jam'il ganaim, suka faɗa haka sai suka bazama wurin taro ganimomi, tariki na mawaqi'a, suka bar guraren su allati kallafahum ar-rasulu bi hirasatiha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kallafa musu cewa su gadin gurin. Waqa ma waqa min azaim al-umur, saboda haka abubuwan da suka faru suka faru na daga manyan manyan lamurra. Wa Jala'il al-masa'ib, daga masifu manya manya daga cikin sadar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Alqur'ani ya zo yana raddi ala za'mihim wa tasawwurihim. Qur'ani ya zo yana raddi akan za'amin su da awar su da tunanin su, irin wannan tunanin nasu. Fa qala wa ma kana li nabiyyin an yaghulla, baya kamata, ba zai taɓa yiwuwa ba ga wani annabi, balle shugaban sa annabi Muhammad, wanda hatta babul aula, menene tarkul aula, ba ka ganin shi da tare da shi, to balle a ci a so zancen khiyana, a zo zancen abin nan cin amana. So yake baya yiwuwa, shine makana baya kasancewa, ma'ana baya yiwuwa ga wani annabi ya zamanto yayi ha'inci. Ai innakum tasawwartum wa zanantum anna nabiyya yakhunakum, ma'ana ku kuna tsammanin cewa manzon Allah zai ha'ince ku. Wal halu annahu laysa li nabiyyin an yaghulla wa yauna ahada, alhali man ba wani manzo da zai kamata a ce ya ha'inci wani, ba zai yi ba. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yunazzihu fi hadhihi al-aya jami' al-anbiya'i wa rusula, jami' al-anbiya'i wa rusuli Allah min al-khiyanati. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya din yana tsarkake dukkan annabawa da dukkan manzanni daga mene? Daga ha'inci. Wa yaqulu, yana cewa inna hadha al-amr la yasluhu asasan lil anbiya, yana cewa ba zai yi ba irin wannan lamari gaba ɗaya ga annabawa. Wala yatanasabu asasan ma'a maqamihim al-azim, ba zai taɓa yiwuwa ba saboda bai dace ba kwata-kwata da babban matsayinsu. Yani anna al-khiyanata la tatanasab ma'a an-nubuwwa, ha'inci ba sa haɗuwa da annabta. Kana tadin wanda yake wakilin Allah ne, wanda zai kawo maka saƙon Allah, zancen ha'inci ya kori gare shi gaba ɗaya. Haka ne, fa idza kana nabiyyu ha'idan, in har manzo ya zama mai ha'inci ne, lam yakun al-wuthuq bihi fi ada'ir risala, ba zai kuma iyo kuma a samu sakankancewa da natsuwa da shi wajen sauke wurin isar da sako ba, tabligh al-ahkam al-ilahiyya, da wurin tabligin hukunce hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala, ba zai yi ba. Wa ghayru khafiyyan anna hadhihi al-aya tanfi an al-anbiya'i mutlaq al-khiyana, سواء الخيانة في قسمة الغنائم أو حفظ أمانات الناس وودائعهم أو أخذ الوحي وتبليغه للعباد. Wato bakoyan abu ba ne kenan. Wannan ayan ba kawai tana kore wani nau'i na khiyana banda wani ba ne, tana kore ma annabawa dukkan nau'o'in ha'inci, sawa'un ha'inci ne wurin rabon ganima, ko wurin kiyaye amanonin mutane ne da ajiyoyinsu, ko wurin karɓo wahayi ne, ko wurin sadar da wahayi da isar da wahayi, ko wani irin amana. Ma'ana kar a ɗauka kawai guda ɗaya ne, duk da abun muta'alliqin saukar ayan yana da alaka da rabon ganima ne, amma kuma kora khiyana din gaba ɗaya ne da dukkan nau'o'in ha'inci. Wa min al'ajib an yafiqa ahadun bi amanatin nabi fil hifaz ala wahyi Allah, zai zama da ban mamaki matuƙa mutum ya yadda da cewa annabi zai kariya akan amanar, akan wahayin Allah subhanahu wataala, zai kare amanar Allah akan wahayin Allah subhanahu wataala, wa tablighihi wa ada'ihi, da isar da shi da aiwatar da shi. Summa yahtamilu al iyad billah, sannan daidai lokacin kuma ba ma bayar da yiwuwar an yakuna nabiyyu fi gana ibn haq, manzo kuma yayi kuma ha'inci a gani mun yaki. Ta ya za a haka wanda ya fi wancan girma? Aw ya qadi bima laysa bi haqqi, ko ya hukunci da abin da ba gaskiya ba ne, wa kuma bima laysa bi adl, ko ya hukunci da abin da ba adalci ba ne, wa harrama ahlaha minha min ghairi sabab, ya haramtawa wanda suka cancanci wannan haƙƙi din haƙƙin ba tare da wani sababi wa jihi na shari'a ba. Ba zai yi haka ba. Da haka na mu mabiya Ahlul Baiti a cikin musulmi, wato ba kawai mu ba ne, amma dai ina taɗi ne akan mu mabiya Ahlul Baiti, mun korewa annabawa dukkan waɗannan abubuwa. Mun korewa annabawa ɗaukacin abin da yake ba bai kamata ba, kowane iri ne annabi ba zai ba, bai kamata ba annabi ba zai ba, baya aikata zunubi, annabi ma'asumi ne mutlaqan ta kowane iri, min as-sagair wal kaba'ir. Kai ma daga cikin abin da yake kora halin girma ma akwai wasu abubuwa suna kora halin girma. Misali yanzu a ce mutum yana ba haramun yake ba ma zuwa babban limamin garin ku, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya, ya kiyaye limamin mu. A ce babban limamin garin ku ko babban malamin garin ku yana bakin cici yana kare rake, yana ta ana ta shewa da shi. Ce subhanallah, liman ku menene haka? To sharake haramun ne ko shewa haramun ne? Wanda kaga wannan abin ya kora halin girma ne.
An zama liman ai shikenan kuma sai kuma yanzu a dan kame ai. Wannan shi ya kira da muruwa, muru'a ko. To abinda muru'a zai hada abubuwan da suke na haramiya ne da abun da yake ba na haramiya ba, amma kuma ya kora halin yau. Saboda haka nan balle annabin Allah. So wasu wanda za su dangana ma manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ko bisa dogara da ko ruwaya ko hancin nasu kawai. Ruwayoyi ba ku ne kuke tantancewa ba, duk musulmi suna tantance ruwaya, akwai ingantacciya wanda ba ingantacciya. Sannan kuma ma'ana shi kashi na isha khasa, in aka ɗauki ma'anan abu a jirkice za a iya ba shi fasara ba daidai ba. Haka ne, ta iya ruwaya tana nufin wani abu, amma wurin fassara ta kuma fassara ta wani abu daban. Akan haka muke ganin akwai kurakurai da yawa wanda wasu zaka ji suna faɗa da a matsayin malanta, kamar dangana manzon Allah ƙarya tsaye ya zubillah, ko dangana masa wasu lamurra wanda ba su kamace shi ba, bai dace da makiyin sana annabta ba. Wani zai kawo wani iskali ya ce to wai me zai cutar dan an ce annabi kaza? Kuma Maulana ya cutar da matsayin sa, ya cutar da matsayin sa. Dangana ma iyayenka ka gani, dangana ma naka ka gani, dangana ma manyanka ka gani. Yana cutarwa, yana kadahi a cikin zuciya ko baya? Yana iya kawo kaikayi a cikin zuciya ko ba zai iya kawo abu saboda haka na ba zai yi wa. Ala kulli hal, wannan iskalin Allah ya ɗauke. Inna min alwadih bi makani anna khiyanata al-mahdura ala kulli ahad, anna al-khiyanata mahduratu ala kulli ahad. Sannan abu ne cewa ha'inci abun tsawatarwa ne ga kowa. Allah ya hana kowa, nabiyan kana wa gairu nabi, shin annabi ne ko nan annabi ne. Walakin haythu anna al-kalama huna yaduru hawla i'tizar tilka al-jama'a al-mutamarrida, kasancewar magana a nan wurin yana kai komo ne kan dangane da uzurin da waɗannan mutanen masu wanda suka bijire umarnin manzon Allah, to magana kan shi ne wa tasawuratihim al-khati'a, da irin tunane-tunanen su na kuskure haular nabi al-akram, dangane da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lidhalika tatahaddathu al-ayatu an al-anbiya awwalan, da haka na ayatu tana magana dangane da annabawa, to sannan kuma sai ta jona gaba ɗaya hukuncin da ke nuna kowane ne ya yi ha'inci, to ga irin matsalan da sai zai fuskanta. Wa may yaglul, haka ne, ya ati bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda yayi guluwi, yayi ha'inci zance, duk wanda ya ha'inci to zai zo da abin da ya ha'inci a kansa ranar tashin alkiyama. Ay anna kullu man yakun sayati yawmal qiyamati huwa yahmilu ala katafihi wasiqata khiyanati. Mana duk wanda ya ha'inci ce zai zo na ɗauki a kafadansa da abin da ya ha'inci da shi, ko dai ya zamanto laifin ha'incin shine za a rubuta masa a dora masa a kafadansa da wani fassaran kenan, ko kuma ya zamanto au yashabuhu ma'ahu ila al-mahshar, ko yana jan abin da ya ha'inci ya zo da shi wurin mahshar, wannan shi kanshi ya yi saulakanci. Wa haka za yaftazihu amama al-jami', da haka asirin shi zai tona a gaban kowa ranar lahira, da ranar tonon asiri. Watan kashifu awraqahu, ta yadda in takardu ne duk za su bayyana. Wa tu'rafu khiyanatahu, ha'incinsa zai bayyana a kowane hali. Ga irin su Imam Rahil wanda suka tafi akan tajassumul a'mal, su sun tafi akan ra'ayi na biyu, sun su Allama Tabatabai, su Shahid Mutahhari, Allah ji kansu. Amma kamar wannan Almughniya, Sheikh Makarim ma yana kawo dukkan ra'ayoyin, amma fi karkata akan tajassumul a'mal. Tajassumul a'mal shine cewa a ranar lahira yanda abin da mutum ya aikata a duniya haka zai fuskance shi a lahira. So idan aka ce an ci amana, misali a ce wal iyazu billahi mutum ya ci amanan da aka bashi na rago ne ko na saniya, haka zai zo ranar lahira yana janye da wannan saniya. Shine ma'anan tajassumul a'mal ko rago. The same. Akwai wasu hadisai waɗanda wannan da suke faɗa a sawan masu tajassumul a'mal ne ko ba masu tajassumul a'mal ba ne, wato wanda suke fassara nasosin addini masu ɗauke da wannan saƙon da ma'anan tajassumul a'mal ne ko sun su wanda suke sakamakon ayyuka ne. Suna faɗi dangane da giba cewa mai cin naman mutane zai zo ranar tashin alkiyama. Ɗaya daga cikin hadisan, a duk bakin shi jini, sannan tsokan nama ya fito tsakanin haƙoransa har waje.
Sannan kuma ga wani mutum kuma wanda aka ci namansa kenan, shi kuma an ɓuɓɓungure gefensa, an ci jinan wurin, an fincine shi, an ci jinan, an fincine shi. Idan suka zo arzul mahashar, kaga ko na kallon su, an san ko bai daidai. So kaga idan akwai irin waɗannan ruwayoyin suna nuna tajassumul amal, ko da wasu su imani da shi duka ba, sun yi imani da juz'iyyan, cewa sun yi imani da wani juz'i na tajassumul amal, wani juz'i kila wasu abubuwan ne suke da. Amma wanda suka yi imani da tajassumul amal ko ta ina, za ga suna ganin duk irin wayannan ayyuka din suna attractive, a zo wato a kowace su ne a zo da irin su a ranar tashin alkiyama. Qala ba'd al-mufassirin, wasu daga cikin masu fassara suke cewa innal murada min hamlil khiyana ala zahri, ma'anan ɗauko ha'inci a baya, aw istishabu ma ghalla, ko kuma tahowa da abin da yayi ha'inci a kai shi yawmin kiyama, laysa an yahmal kulla zalika hamlan, ba da ban cewa mutum ya ɗauko duka wannan, aw sahabu istishaban, ko ya janyo shi dukkan jawo haqiqiyan a haqiqa ma au yawmal qiyama tare da shi. Suna nufin wacewa majazi ne akai, bal al muradu an yatahammal mas'uliyata zalika. Suka ce abin da ake nufi shine zai riki nauyin haka din, walakin bin nazari ila mas'alati tajassum al a'mal, sai da aka lura da tajassum al a'mal yawmal qiyama la yabqa ayyu mubarrir, wa kenan zai zama babu wani makubuta, wala ayi da illa hadha tafsir, babu buƙatar irin wannan tafsir. Kun ji ra'ayin Sheikh Makarim Shirazi kenan. Amma idan ka ɗauki Sheikh Muguniya, kaga abin da yake faɗi dangane da wannan aya din, yana cewa bayan ya fassara ta cewa tazhafu amama al-khalaiq ajma'in, suna asirin mutum a ranar tashin alkiyama gaba ɗaya. Wakila bal ya'ti wa ma'ahu al-masruq bi-dhat, sai ka wannan ra'ayi. Wasu a wani kaulin aka ce zai zo da abin da ya sata ne bi-dhat, masala man saraka ba'iran, misali wanda ya saci raƙuma ko raƙumi, ya ji yawmal qiyamati hamilan al-ba'ir ala raqabati, zai zo na ɗauke da raƙumi a wuyansa. No, wasu haka suka ce zai iya jan shi. Ila haza istinadan ila hadisin tawilin an rasulillah, ce an faɗi wannan ne bisa dogara da hadisi mai tsawo dangane da hadisin, dangane da manzon Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In sala hadisu, amma hadisin ya inganta a ganin shi, fa huwa kinayatun an hamda athamul ma'asiya, wato kinaya ne akan ɗaukan zunuban sabon da aka yi, la hamda asbab hadith, ba ɗaukan sababban zunuban ba da bizzat, abin da aka yi zunubi da su. Don haka nan yake ganin cewa fa hadhihi al-aya, da haka wannan aya ta yi kama da man ya'mal su'an yujza bihi, wanda ya aikata mummuna ba cikin suratul nisa'i, za a yi masa sakamako, wala yajid min dunillahi waliyan wala nasira. Yake cewa irin wannan ayar haka take shi a ganin sa. To wannan zai nuna muku ra'ayin Sheikh Jawad Al-Mughniya dangane da mu mun fi tafiya a tafsirin Sheikh Makarim, saboda shi ba kuma shaidi ba ne, marja'i ne shi, ba shi ne muhaqqiqi la ishka na girmama shi. Amma Sheikh Makarim ba kawai muhaqqiqi ba ne, marja'i ne, mujtahidi, wato zurfin ilimi. Idan mun ce mutum marja'i ne, minin shakhasa mawqifi da ra'ayin Imam Zama, wato ya fi kudura a kai. Kana buƙatar sharɗa da yawa kafin ka zama marja'i. Su kaga daga cikin sa akwai sharɗin ijtihadi da tahqiqi akan maginar hukunce hukunce. To wannan shine dai ala kulli hal. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Afwan, yake cewa wa kama yadullu alaihi zahirul aya, kamar yanda zahirin aya ke nuna wa yashhadu bihi, kuma yake shaida, ya'til kha'inu wa huwa yahmil aina ma ghalla. Kaji kuma zaban yake cewa mai ha'inci yana zai zo yana ɗauke da ainihin abin da ya ha'inci da shi, hayyatan a raye, ka wasiqatin hayyatan, ka wasiqatin hayyatan, a matsayin wata wasiƙa ce rayayya, wannan shaida ce bayyananniya ala khiyanati wa gululihi, akan irin ha'incinsa. Aw abu hama'u, ko ayi su tare da su. So wala Allah wani abu wanda wasu suke masu kore tajassumul amal suke gudu shine fadawa suranta abun, ya za a yi haka, ya za mutum ya ɗauko raƙumi kuma ranar lahira, ajib, ranar lahira.
Kiyasin lahira da duniya ne, duniya daban, lahira daban. Abinda baka yi tsammani ba zai faru a lahira zai faru. Abubuwa masu yiwuwa daban-daban a lahira ba kamar duniya ba. So dan idan ya tabbata ya inganta cewa kaza zai faru a lahira, zai faru. Misali, a duniya wuta tana ƙonewa ne ta cinye ta lashe gaba ɗaya. Ko mai nisan lokaci sai wuta ta ƙona ta lashe abin da ta ƙona, sai ta ɓatar da shi gaba. A lahira ko wuta ba ta ƙona, ba ta ɓatarwa, ma'ana za ta ƙona amma ba ta ɓatarwa. Bala a lahira ma abin da aka ce wutar lahira ita tanajin abin take ƙara ɗaukan zafi, kamar makamashi ce. In ka sa ice a duniya ƙonewa yake yana zama toka, a lahira ba za a zama toka ba, ba na abu da za a sa ya zama toka. A lahira yana jikin yana ana ƙona shi ne, ana ƙara tanajin shi, yana ƙara ɗaukan azaba. To ka gani ya kaga bambanci wuta a lahira da wuta a duniya. Ko mutumin da zai shiga wuta a lahira ko aljanna a lahira ba za ka kiyasansa da al'amarin duniya ba kwata-kwata. Yanda zai rayu a duniya daban ne, yanda zai rayu a lahira daban ne. Zai ce wasu dokoki ne a nan duniya sai kasance suna tafi da lamarinsa a duniya. In yi lahira kuma wasu dokokin ne na daban wanda suke da bambanci. Shi kan shi jikin shi yanzu a duniya fata na magana ne, idan da aka gigara mata wuka kowa za ta ce wani abu. To amma a lahira fatu za su yi magana, za su shaida. A duniya da baki ake magana, da wani baki ba a magana. A lahira akwai wani marhala daga cikin mara'ilin da Allah ya ce al-yawma nakhtumu ala afwahina wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. To ka duba, hannu ne zai magana, kafa ba su shaida. Har ma mutum zai mamaki a ranar lahira lokacin da zai ga shaida, fata na magana, fatan jikinsa na magana, shi shaida a kan zai lima shahidtum alaiha. Me za su ce masa? Alu an takana Allahu allazi an daga kullu shay. Za su ce Ubangiji wanda ya sako mai magana mu ya samu. Kaji inda sirrin yake. A nan duniya Allah ne ya samar da wannan ka'idoji din, a lahira kuma Allah ne subhanahu wataala shi ma samar da dokokin lahira. Saboda haka nan dukan Allah, ikon Allah bai da iyaka. To Allah subhanahu wataala yana cewa summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan kuma za a sakan kawo kowace rai abin da ta aikata, ba za a zalunce su da komai ba. Ani ma'anan wannan annan nasa yajiduna aina a'malu tajassumul a'mal, mutane za su samu ainihin ayyukan nasu. Wala hadha fahum la yuzlamun, akan haka ba a zalunce su ba. Li'annahu yasil ila kulli ahli, saboda menene zai iso zuwa ga kowane mutum? Nafsu ma kasabahu, duk abin da ya aikata, khairan kana aw sharran, alkhairi ne ko sharri ne. Saboda haka nan muke ta ƙoƙari su raya daren Lailatul Qadar ne, su zuwa makaranta ne, koyan abubuwa ne, mustahabbat ne da sauransu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dan mu kankare abubuwan nan kafin lahira. Sharrace sharracen nan da fitintunin nan da abubuwan da gociyar kafa da muka samu da sauransu, mu kankare su tun a duniya kafin a je lahira. Dan idan ba mu kankare su a duniya ba, ka je lahira yanda za su bayyana, hakikanin su zai bayyana. Munin su da nan suke ƙoƙarin ya nusar da mu mu gane ba ma iya raska. To ranan munin nasu za a gani baro baro, kowa ya gani hakikanin kowane laifi za a gani, kamar yadda za a ga hakikanin aikin kirki. Wala qad asarat al-ayatu sabiqa. To a nan wato wani abu mai ban sha'awa shine mu'jiza ta musulunci. Wato ayan nan mai alfarma ta yi tasiri sosai a tarihin musulmi, ta yanda zan karanta mana wani abu nan kusa. Shi shekka yana faɗa, dukansu suna faɗa, duka masu tafsiri. A nan Shek Muguna yana faɗin al-islam ya fa'alul a'aji, musulunci yana sana'anta mai abubuwan mamaki. Man tatabba tariha al-musulmi, wanda ya bibiyi tarihin musulmi, yara anna ta'alim al-kitaba was sunna, zai tarar da cewa ta'alim na alqur'ani da sunna, dokoki da ka'idoji da karantarwa na qur'ani da sunna, qad amilat amala, sun aikata aikin su a cikin al'umma, wa atharat atharaha, sun yi irin tasirin su fi nufusul kathir min al-muslimin, a cikin zukatan da yawa daga musulmi, hatta ansha'at majmu'atan, ta yanda waɗannan ta'alim din sai da suka samar da wani gungu na mutane ta tamassal fiha makarimul akhlaq, wanda kyawawan ɗabi'u ke misaltuwa a cikin su.
Allati bu'itha rasul al-azam li itmamiha, wanda aka aiko manzo Allah dan ya cika su. Inna ma bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Falaqad kana al-jundi al-basit fi jaysh al-muslimin, ya ce wani soja basit, ba wani babba ba, wani ɗan ƙaramin soja, madaidaicin soja daga cikin sojojin musulmi, ya qaw fi yadihi min aslab al-adu at-tamin al-ghali. Menene zai fada hannunsa? Ɗaya daga cikin abin da a ganimomin da aka karɓe daga hannun makiya, abokan gaba. Fa ya ati bihi li amirihi, ya fada hannunsa, dan soja, ha, wannan abin gani mai fada hannunsa, zai zo da shi wurin kwamandansa. Menene? Yudhifahu ila baitul mal, gashi na a kara cikin baitul mal, cikin kayan gari. Wala yuhaddisu nafsuhu bi shay' minhu, zuciyar shi bata ma raya masa wani abu akan cewa kai ka ci amana. Ibn Asir ya fita a cikin tarihinsa, lamma fataha al-muslimuna al-mada'in, shi lokacin da musulmai suka buɗe Mada'in a Iraki ko, kana qa'idul jaysh Sa'ad bin Abi Waqqas, jagoran soji din, komanda shine Sa'ad dan Abi Waqqas. Fa ayyana Sa'ad Umara bin Muqrin, sai Sa'ad ya naɗa Umar bin Muqrin li yaqbida min al-junudi al-aslab wal ghanaim, dan ya bi ya karɓa a hannun duka sojoji duk wanda suka san yana hannun su na ganimomi da abubuwan da aka karɓa da abubuwan da kafirai abokan gaba suka gudu suka bari. Wa kana yusamma hadha al-muwazzaf sahib al-akhbar, aka ringa kiran wannan wanda aka dora ma wannan aiki din, wannan sahabin Umar bin Muqrin, ana kiran shi da sahibul aqwab, wato ma abocin karɓan abubuwa ko. Wa qad atahu fi man atahu min al-junud rajul, daga cikin waɗanda suka zo wurin sa akwai wani mutum. Wa sallamahu timsalai, ya ba shi wasu status, haka ne, status wato mujassam, wani abu wanda aka yi shi daga zinare, amma aka yi shi da aka yi jikin wani abu shi guda biyu, la yadumuha ila al-ganaim, dan ya hada tare da ganimomi. Wa kana ahadu timsalai, ɗaya daga cikin wayannan status din, farasa, status ne na doki ko, min zahabin, wanda aka yi shi da zinare, murassa'an bizamudi, wanda aka lulluɓe shi da duwatsu masu albarka, irin korayen duwatsu ɗin nan masu albarka, haka ne, wal yaqut, da yaquti. Wa alaihi farisun mukallalun bil jawhar, sannan akan dokin kuma aka yi hoton mutum ko mahayin doki. To shi kuma wannan mahayin doki din an lulluɓe shi gaba ɗaya da mene, shi kuma an lulluɓe shi shi ma da abubuwa na masu alfarma, na duwatsu masu alfarma. Wannan misali na ɗaya kenan. Status na biyu naqatu ne, shi ko aka yi shi da naka, aka yi hoton naka, wato taguwa. To ita kuma taguwan min fidda, ita kuma aka yi ta daga menene ake kiran shi, azurfa, haka ne. To shi kuma murassa'atun bil yaqut, shi ma an lulluɓe shi, an nannade shi da yaquti, duwatsu masu alfarma. Wala halija, a jikin naƙar kuma, taguwa din kuma an yi mata menene ake kiran shi, a linzami min zahabin, shi kuma aka daga zinari aka yi linzami, mukallalin bil jawhar, shi kuma an lulluɓe shi ma da jawhari. Wa kana Kisra yada'u timsalain ala tajihi, shi kuma Kisra ne ya kasance yana sawa, shugaban Farisa, yana sawa akan hulan mulkin sa, tare da hulan mulkin sa din na zinare. Walamma ra'a sahibul aqbab at-tamasil akhadhatu dahsha, lokacin da sahibul aqbab, wana Umar bin Muqrin, ya ga wa'annan status ɗin guda biyu an kawo masa shi, mamaki ya kama shi sosai, saboda mutum ya ɗauko ba wanda ya gani, amma ciro wannan ɗamin kima suna da yawa. Sun maƙala lirrajul, ya ce ma mutum, kala ma ra'ayna mislahu, a ce ba mu taɓa ganin wani abu irin wannan ba, mu taɓa ganin wani abu irin wannan. Ya ce inna kulla ma indana la yu'adiluha, duk abin da muka mallaka gaba ɗayan ka haɗa su bai kai kimarsa, bal la yuqaribuhuma, Yace abin da muke ma da su bai ma kusa da su ba a kima daraja. Sun makala lirajul, sannan ya ce mutum, man anta, kai ko kai waye? Fa qala lahu la ukhbir, ya ce ba zan baka labari ba, zan ga maka wani waye, wala ukhbir ahadan, kuma zan ga maka kowa ba, li ahmada bi, dan ya gode mu, walakin ya ahmadullah wahdahu, Allah kadai nake godiya da ya sanya na haka. Haka ne, wa arda bi sawabi, kuma na yadda da ladan da zai bani Allah, sakamakon sa na yadda da shi. Wala abtagi shay'an suwa, bana neman wani abu wanda ba wannan ba. Kuma maza sabila, sannan ya kama hanyar sai tafi. Fa atba'ahu sahibul aqbad rajulan, sai sahibul aqbad ya hada shi da wani mutum, ya ce bishi ya ga ina zashi hatta ta ila asabi, har ya tafi zuwa ga wurin mutanen wancan mutum. Fa sa'ala anhu, sai je na tambaya wancan mutumin waye. Fa idza huwa Amir bin Abd Qais, sunan shi Amiru dan Abd Qais daga cikin sahabbai. To kaga yanda musulunci ya sana'anta mu'jiza. Shine nan Sheikh Makarim yake faɗi, yake cewa yana son ya ba da wannan labari din, shine sai ba yake cewa haƙiƙa musulunci ya aikata wannan, ya yi tasiri, alqur'ani da sunna sun yi tasiri, tarbiyyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama sun yi tasiri fi nufusul muslimin, a cikin da irin ɗabi'unsu, irin tasiri na ban mamaki, ta yanda a sakamakon wannan tarbiyya din mafi ƙarancin ha'inci bai zo cikin zukatansu ba a dangane da abin da ya shafi ganimomin yaƙi ko dukiyoyin jama'a, suna mutuntawa zuwa ga darajar da zuwa ga haddin da ya kai annahum kanu ya'tuna bil ganaim al ghaliyati sama, sun kasance suna zuwa da ganimomi masu kima, masu daraja mai yawa, sagiratul hajam, wanda kuma ba masu nauyi ba, za a iya saka ya sako su, allati kana min sahal ikhfawa, wanda cikin sauƙi za a iya boyewa, amma su kawo ilan nabi, su kawo manzan Allah, aw alqadatu min ba'dihi, ko jagororin da suka zo bayan manzan Allah, duna ayyi tasarrufin fiha, ba tare sun yi wani tasarrufi a ciki. Wannan tasiri menene? Tasirin tarbiyya. Al'amru allazi yad'u ila ad-dahsha wal ikbar wal ajab, shi al'amarin da yake haifar da ban mamaki da girmamawa da jan hankali. Yake cewa faqad kana haula nafsu ulaika al-arab, ya ce fa ba wasu bare ba ne ba, wayannan dai larabawan nan ne da ka sani kafin musulunci, wanda suka ce masu kaushin zukata, qusat, jufat, al-mughayyirun, masu kai hare-hare ma juna, as-sallabun, qutta' at-turuq fil jahiliya, masu ƙwace, barayi a lokacin jahiliya, masu fashi da makami. Wa qad asbahu al'an, amma ka duba yanzu yanda suka zama fi zidda tarbiyyar islamiyya, a ƙarƙashin tarbiyyar musulunci, fi qimmati salah, suka kai ƙololuwar nagartawar amana da amana, wa fi zarwatil istiqamati wa tuhuri, da ƙololuwar istiqama, daidaita hanya da tsarki, wa tuqa, da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ka annahum yarawna mashahid al-qiyamah, kai kace suna ganin ranar tashin alkiyama, bi ummi a'yuni, da tsiraran idansu. Wa kaifa yaqdumu kha'inuna fil amwal wal amanat ila al-mahshar, kai kace suna ganin yanda masu ha'inci suke zuwa da dukiyoyi da amanoni a ranar tashin alkiyama. Wa hum yahmiluna ala aktafihim, alhali suna ɗauke da akafadun su, wa zuhurihim, da bayyakin su, ma khallahu wa khanuhu, da abin da suka ci amana kai. Kai kace suna gani ne haka. Abinda nake faɗa kenan a yau, nake cewa to wani irin imani ne namu ana da an tashi zancen addini yan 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 yan, haka za ka ji mutanen mu na magana. Za ka ga ana kiran sallah ana ruma mu malum za mu sallah, za mu sallah watan azumi, amma sai ka je ka tarfa an fada cikin cin amana, an fada cikin rashin gaskiya, an fada cikin, kai ka ce sallah shine addini. Mutanen mu suna mafarki da cewa da sallah ne za su je ma ranar lahira, tare da cin amana da ƙarya da ha'inci da giba da zamba cikin aminci da suka yi a kasuwanci, a rigizo, rashin gaskiya, danniya. Wai da haka za su je ma Allah kuma Allah ya yafe musu. Sai suna sallah saboda an cewa in zana wa in saraka, wai akwai hadisi wa in zana wa in saraka, za su canza canza sai casa casa ce za ka kusha mamaki, saboda anna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha ne da munkar. In sallah ta karɓi alfasha da munkar ya kamata ta in alfasha da munkari suka saura, to.
To sallan nan da ake ba ita bace wanda Allah yake ce ai. Ta iya ka sauke nauyi. A da'i na idan ka cika sharadin fiqh ka sauke nauyi, amma kabuli Allah ya karɓa. Inma ya taqabbal Allahu minal muttaqin. Wala wani irin lissafi mutanen mu suke yi, wani irin hali muka kai kanmu a yau mu al'ummar musulmi a arewacin Najeriya ne ko ina, amma dai ina magana ne a kan mu. Rashin gaskiya a rigizo, ha'inci, tauye mudu, tauye rage lita, zuwa mutane iska a mai wane ne, rashin gaskiya da ƙarya, sai gina masallaci a cikin nan, wane ne a cikin can, dukiyar haram ne, abincinka haram ne, abin shanka haram ne, wurin kwananka haram ne, gidanka haram ne, dukiyar duka alal akalla yake halal yake haram, kamar yadda suke bara. Kuma nan za ka da kanka ranar lahira da irin wannan matsala na tarbiyya irin wannan da aka koya, da kuma an tashi magana jijiyan wuya a tashi, a'a wani ya zagi sahabbai, a'a wani ya ka, to kai da baka zagi sahabbai ba, wani irin riko kai sahabbai? Haka su sabon sun kasance. Baka ganin irin ɗabi'unka yana munanta abin da kake dangana kanka gare shi na sahabba? Baka ganin cewa baka ba su kyakkyawan wakilci? Mu ga mu muna faɗa, mu da kake zargin mu, da ka zarge mu da abin da zaka zarge mu da shi, ga abin da muke faɗa. Lokacin da aka yi bajinta, wajibi ne ka faɗi wannan bajinta. Lokacin da aka saba manzon Allah a can gurin, to duka darasa Allah subhanahu wataala ya yafe. Mu muna so Allah ya yafe mana, kowa da kowa yana so Allah ya yafe mishi. Da zan min a lokacin da kake faɗan, kake kallon abin da kake kallo, kana son ka ɗauki darasi akai na tarihi, kana karantar da shi, kana koyan sa, kana son ka san zurfin shi, mai daɗin shi da mara daɗin shi, mai mara daɗin nashi kai ma ya kona maka da yayi. Amma ai Allah ne subhanahu wataala ya faɗa, ruwayoyi suka faɗa, kuma wannan ya faru. So Maulana, sai in rasa wani irin addini ne namu. Mu wace aljanna muke tsammanin za mu shiga da irin wannan siga din na rashin gaskiya a kasuwa? Bai hana a tashi a je Saudi Arabia, musamman za a tashi a tafi aikin haji, a je ana laifuka. Yau duk yanda mahukuntan Saudiya suke bi a hankali wurin alaka da mutanen ma nan, sun kasance suna kausasawa kuma yanzu, saboda yanda mutanen ma yanzu wani abu da wacce take ina jin ko ta ne take gaya mun wurin tafsiri ne, ko kuma ina jin shi da siga ne dai mai ƙarfi maganan, kuma na ji shi ma yana faruwa haka, kuma na ga wasu a lokacin aikin haji, kaga mutum ya makal hannunsa, ayan musulmi ba ni ma ba ni mamaki, wai wannan gari ne Amina, ya makala hannunsa haka, ya shigar da hannun guda ɗaya cikin nan, ya makale shi, ya fito da dungulmi nan, wai na bara. Wannan ba ha'in shi ba da rashin gaskiya me? To ana hango daga gashi nan babu shi na gida da kai an hango ka za ce a koma ko. To wanda ya fi wannan ban tsoro da ban mamaki shine wai sai a ɗauki makaho a tafi da shi Saudiya, sai a je da shi bakin titi, sai sun je sai inda fa motoci suke gudu a traffic, babban wuri, babban titi da motoci ke gudu, sai sun je sai za mu tsallake titi, to in na gaya maka ka tafi sai ka tafi. Sai mota ta dun faro, sai a ce makaho tafi, shi abokin tafiyan bai tafi ba, sai a bar makaho, sai a ce a make shi, sai a kashe shi, sai wannan kuma ya zauna yana kuka, ya je karɓi diya a Saudi Arabia. Mutanen mu suna zuwa su aikata haka. To fiye da haka, an nakalto mun da mutanen mu suke zuwa su haɗa baki da wasu wanda suka iya operation, su kuma su bar aikin asibiti su tafi su je su cire mu mutum gabar hannunsa. Mutum ya dace mishi gaban hannun saboda ya fita da dungulmi yana bara, waya ba shi kuɗi, ya dawo nan ya gina gidaje, wane ne wane ne da hannu da wannan irin ta'asa ha'ira a ga ƙasa mai tsarki. Wannan mu a tsakanin mu kenan. Dan me mai addini zai zama tona wannan tunanin? Ya yake tunanin zai je ma Allah Allah? So idan ka zo wani lokaci wasu ayyuka na gwamnati nan da suke faruwa da harkokin siyasa, kaga irin ta'asar da ake ƴaƴan musulmi abin da suke na wanda ya imani da zai tashi a ranar lahira, ranar tashin alƙiyama, zai aikata irin wannan al'amari. Wanda ya imani kawai kan ya samu mukamin duniya, wanda wannan mukamin bai sani ba zai samu, ba zai samu ba, in ya samu tabbas ba zai isar da shi irin sa'adar da yake tsammani ba, tabbas ko shakka ba.
Amma wace ta'asa ce ba aikatawa da lokacin zabbukan su kusa mai ba nan muke ake kama gawawaki ana kallon su, an cire ido, an cire kaza ba. Kana gani wasu mutane da ba su imani da Allah ba, ko wasu mutane ne da ba musulmai ba ne suke yin wannan. What is happening? Ya muke suranta ranar lahira ne gaba ɗaya? Musulunci ya kamata ya fitar da kai daga cikin irin wannan kaushin zuciya ne, ya tausa zuciya, ya fitar da mutum daga cikin mummunan hali ne ya kawo shi mu yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Gaskiya tana nan, abin da za mu karanta gobe kenan. Ajar shekha yake cewa gaskiya haka ne. Laqad kana hadha al-iman, irin wannan imani, yuhadhdhiruhum min al-khiyana, shine ke tsautar da su daga ha'inci, bal yusrifuhum hatta an tafkiri fiha, kai yana kauda hankalin su ma hatta akan su tunani akan ha'inci. To shine sai ɗauko wannan tarihi din, shi ya ce dabare ne. Akwai aya da take cewa afaman ittaba ridwanallahi kaman ba bi saqatin min Allah wa ma'ahu jahannamu wa bi'sal masir, hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ta'malun. Afaman ittaba ridwanallahi kaman ba bi saqatin min Allah wa ma'ahu jahannam. Shin yanzu wanda ya bi tafarkin yardan Allah subhanahu wataala yana daidai da wanda ya jefa kansa cikin fushin Allah, wa ma'awahu jahannama, jahannamu ya zamanto makomarsa jahannama ne, wa bi'sal masir, kuma cir da makoma. To hum darajat inda Allah, ai matakai ne mabambanta ne a wurin Allah. Su ne mabambanta? Maganan nan da muke yi, man ittaba ridwanallahi ne hum darajatin inda Allah, kuma man ba bi saqatin min Allah su ne darajat inda Allah duka. Wannan ila a'la al-illiyin, wannan ila asfal safi. Masu bin tafarkin yardan Allah matakai matakai ne, ba mataki ɗaya ba ne. Masu bin hanyar fushin Allah matakai matakai ne, ba mataki ɗaya ba ne ba. Wani abin sha'awa kenan, haka ne? To wannan kallanci ne, wannan shine za mu tashi insha Allah aya ta 162, 163 ta cikin surata Ali Imran. A goban Allah kai mu a nan za mu tashi mai sharhin saboda a tafi gida tun da sauran lokaci, a samu damar shan ruwa. Allahumma nawwir bil Qur'ani sadari wasta'mil bil Qur'ani badani. اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن صدري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Allah muna roƙonka da alfarman manzanka, ka inda muka yi daidai ka ba mu lada, inda muka kuskure ka yafe mana, ka wanzar mana da zaman lafiya cikin ƙasar mu da alfarman manzanka sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Halin rashin tsaro da muka samu kanmu a cikin, Ubangiji Allah ka iyaye mana shi gaba ɗaya. Wayanda suke kutun gwila ne kowane iri wurin ganin sun ɗauke mana aminci, sun hana mu natsuwa ta fuskoki daban-daban, Allah ka koma da aniyar su gare su, masu shirya ne su shirya, ba masu shirya ba ne Allah ya koma da aniyar su gare su. Allah Ubangiji ya hutashe mu da alfarman manzon sa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Inna Allah waliyyu tawfiq. Sallallahu ala rasulillah wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد